لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, to wannan rana mai albarka ta Juma'a ita ce wacce muke gabatar da karatu a wannan unguwa mai albarka, wato Rinji, a kuma wannan masallaci mai suna Abubakar Siddiq nasu, wato Alhaji Bashir kenan, Sayidu Babako. Sannan yau rana ce ta 13 ga watan Rabiul Awwal, ita ma mun dace watan ainihin wato da aka haifi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi shuhura a wajen malaman tarihi, wanda ya daidai da wato shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya daidai da 30 ga watan Oktoba. Haka ne, yau 30 ko? 30 ga watan Oktoba shekara ta 2020. To mun sa wannan littafi mai suna Silsilata A'malul Qulubi na Muhammad bin Salih al-Munjid, dan ya zama yana tafiya kafada da kafada da littafinsa da muke yi a can cikin kuma ainihin unguwa Sharada, shi kuma mai suna Silsilatu Mufsidatul Qulubi. Kamar yadda nace, mun fara da wato munanan ɗabi'o'i, halaye da suke rugurguza ibadun zuciya, wanda ya kawo mana a littafin guda 10, don a fara tsarkake zuciya, sannan sai a ɗora mata kuma ibadun da ainihin ya zama wajibi a kanta, wato bisa tafarkin nan na magabata da suke koya mana, da suka ɗauko shi daga Alƙur'ani da hadisan Annabi, cewa a fara tsarkake mutum tukun. An gane, sai mutum ya yi wanka, ya tsarkake jikinsa, sannan yake ɗauko kaya masu kyau ya dambara. Amma ba da dauɗarka ba, da ƙazantarka, duk ma ainihin watakila ƙazanta, ka ɗauko kaya masu kyau ka ɗora, malam, wannan matsala ce. Ko a ce a'a, kana da aƙida mummuna, an gane, kuma ka yi aiki kyawawa, malam, Allah baya karɓa. Dole sai zuciya ta fara tsarkakuwa, sannan Allah yake karɓar ayyuka kyawawa. To shine hikimar da muka fara da wancan littafi. To cikin ikon Allah kuma, tunda muka samu dama a nan, kuma duk unguwa ɗaya ce, duk area ɗaya ce, babu nisa, kaga ba za mu ce sai mun gama da wancan ba sannan mu zo mu sa wannan. Yana da kyau mu tafi da su ainihin su ringa tafiya kafada da kafada, cewa muna yin Silsilatul Mufsidatul Qulubi ranar Alhamis kenan a can ainihin Sharaɗa Fegi. To kuma yau Juma'a sai mu tawo nan Ringi, duk za mu yi tawowa a ƙasa, duk ba matsala, ba nisa, sai mu fara Silsilata Amalul Qulubi. Su kuma ayyuka da ibadu na zuciya, ibadu na zuciya wanda sun fi ibadu na gabbai. In ba a karɓi ibadu na zuciya ba, ka ibadu na gabbai ba za a karɓa ba. To don haka wannan littafi na da muhimmanci, shi ma mu tsaya a nutse mu karanta shi a nutse kamar yadda muke yin wancan. Cikin ikon Allah, Allah madaukakin sarki ya kaddara mana yau za mu fara wannan rana ta Juma'a mai albarka. Allah ya datar da mu, Allah ka sa mana ikhlasi, da za mu fara daga ainihin aiki na farko, al-ikhlas. Malam ya ce ibada ta farko, aiki na farko na zuciya da ya zama wajibi ne. Duk ibada da zai kama a nan wajiba ce, da ya zama wajibi ne al-ikhlasu, ikhlasi za mu yi bayanin sa. Malam ya ce muqaddimatun muqaddima, kamar da ya saba yakan gabatar da muqaddima, sannan ya gabatar da me, sannan ya rube da khatima. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu, Allah ya salati da sallama, ala ashrafil anbiya'i, ga mafi daukakar annabawa, wa awwal mursalina, jakadu. Annabawa da jakadu akwai bambanci tsakanin al'anbiya mursalina, amma duk sun haɗu wajen aiko su akai, aiko su akai. An gane da kyau ko su isar da saƙon Allah a wajen bayan Allah. Bambancin su da ya fi shuhura kuma shine wanda ya fi inganci, ya fi rinjaye, wanda Imam al-Alusi ya kawo shi a cikin littafin sa Ruhul Ma'ani, shine al-anbiya'u, annabawan da aka aiko su kira al'umma, amma ba su da littafi, ba su da littafi, su ba su littafi ba, kamar Alqur'ani, kamar At-Taura, kamar Linjila, ba su ba. Wannan su ake kira anbiya'u, suna nan wajen 100,000 ne, kamar yadda hadisi ya tabbata, da 100,000, 124,000. Albani ya inganta wannan hadisin a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Sannan wal mursalina su ne waɗanda su kuma aka ba su littafi, aka ce ku rinka koyar da shi ga al'umma.
Wanda kaga annabi Muhammad an bashi alqur'ani ko Annabi Musa, annabi Isa ko an bashi attaura, wannan an bashi Linjila, ga mai zabura, an kiyaye da kyau ko? To shi kuma annabi in ya zo sai a ce a ka ɗau littafin wancan mursali da ya koyar, ɗauke shi kai ma ka ci gaba da koyarwa. Wannan shine annabi, wannan shine hakika. Sabanin wanda ash'arawa suke faɗi, sai a ce annabi wanda aka aiko shi a karan kansa, wai kai ka je ko iyalinsa ma ba aiko shi ba, ko ga iyalinsa ba aiko shi ba, na fata an gane. Sannan shi kuma mursali shine wanda aka aiko shi zuwa al'umma, wannan babu shi. Ai kai kanka ma yanzu an aiko kai zuwa iyalanka, kai kanka ne yanzu ɗin nan kullun gashi na tara gudu nema ɗaruruwa muna ta koyarwa da yake nan, kaga sai ga martaba ka tafi mata annabi kenan, shi da aka aiko shi a karan kansa, ko ba ga ba ne. Wannan tarifi gaskiya ba yi da inganci ko musu kala zarra, ba daidai ba ne. Sannan malaman nan da suka tafi akan wannan tarifi, malam sun kawo hadisi da ya tabbata ya inganta da annabi ya ambaci annabi din, an gane, kuma a matsayin mursal din, tunda annabi na cewa ranar alkiyama, an gane ko, Allah Maɗaukakin sarki annabawa za su rinka zuwa, sai ce annabi zai rinka zuwa, nabiyin ya ambata, sai ce wani annabin zai zo da mutum 10, iya kiran da ya suka bi shi. Ya ce wani annabin zai zo da mutum 100, wani annabin zai zo da mutum 1000, wani annabin zai zo da dubunnai, wani annabin zai zo da ƙwaya ɗaya ma shi ya kira ya yadda da addininsa, ya yadda da kira, wani annabin zai zo shi kaɗai ma duk kiran da ya ba bi shi ba. An gane, Albani ya ce wannan hadisi annabi ya amfani da kalmar nabiyu ne ba rasulu ba. Da suka ce annabi ba a wanda aka aiko zuwa karan kansa ne, to ya wannan hadisi zai ce ranar kiyama za su zo da mutanen da suka bi su? Kaga wannan hujja ce take ƙara tabbatar ma annabi ma yana kira zuwa ga al'umma, kamar yadda ainihin wato ar-rasulu ma yake kira zuwa ga Allah. An gane bambancin su kawai, wannan ba ba shi littafi ba, wannan an ba shi littafi kawai, wannan shine bambanci da yafi inganci. Dan haka annabi shine fiyayyen annabawancan da mursali. Dan zaka ce za a ce mana annabi wal mursal, me bambancin su ne? Yana da kyau irin wannan ka ringa bambancewa. A lafazi ya kaga ya bambanta, to amma nan ma dan bambancin kenan. Nabiyina shine annabinmu Muhammadin, annabi Muhammadu, wa ala alihi da alayansa, wa sahbihi da sahabbansa ajma'ina baki da. Nace ka ringa samun dan fensiri in ga kana da buƙatar kai wasali ka ringa yi in ka ji na faɗa. Amma ba'du, bayan wannan ya gabata, faqad yassara Allahu li, hakika Allah ya yassare min ilqa'a dawratin, wato bayar da daura ilimiyatin ta ilimi. In an ce daura mu ma yanzu ana yi, sai a ce za a yi wata daura, to amma mu haka akan gayyaci wani fanko da za a zo a cike a ce ana son za a koyar da wani littafi a wata guda ko a sati guda, ita ake cewa daura. Wato wani karatu ne da ake ba da shi na musamman, amma a taƙaice kuma na dan wani lokaci zai fi nan da nan za a fi saukewa ne. Mu ma nan waɗansu malaman za ka yi suna tsatsarawa suna tsatsarawa. Ni kaina na sha tunanin in yi, amma akan nahu nake tunani zan yi, lokaci ne bai ba. Idan Allah ya kaddara mana wata ilimin an gama masallacin mu ba mamaki mi ina irin tsarawa cewa yayin da aka ba mu hutu, tunda ni ina koyarwa ne, to in na samu hutu kaga mukan samu hutu na wata guda, a irin nan ne zan iya. Amma in ba hutu sai kaga abin da wahala kamar ba zan iya ba, Asabar da Lahadi ne kawai. Shi ma ina koyar da matan aure zuwa 11, kaga da dan wahala. Amma aka ce an samu lokaci kamar wata guda hutu, to sai mu tsara daura ko da sati 2 ne ko sati 3 ne ma, sai mu sa wani littafi na nahawu kawai. An gane, mu ce tun daga ƙarfe 10 zuwa azhar ma. Haka sai kaga waɗansu ɗalibai sun ɗan fahimci wannan karatun. To duk na sha burin za a yi wannan, to Allah dai bai ba, amma in dai da rai da lafiya za mu yi. Wannan shi ake cewa daura. A irin nan akan kwakulo karatun ne na gaggawa, an gane ko canzin zurfin karatun ake ɗan kwakwakulowa, wataƙila a haɗa da ainihin wata muzakkira, an gane ko a haɗa ta a yi samarai, wataƙila wani littafi ne wanda ya tattare wannan abun a ce a zo a yi, sai ga sati 3 nan an haɗa, tunda karatu ne za a yi namun na manya-manyan malamai. Na fata ana gane da kyau ko. To shi ake cewa daura. To ni ma Allah ya bani ikon na ainihin aiwatar da irin wanda daura ta ilimi. Akan me na ba da ita? An a'malul qulubi, akan ibadu na zuciya. Ishtamalat, da ta tattare, ala 12 muhadaratan, lacca ya bayar. Ko an gane kwana 12 kai, an gane ta kwana 12 ne aka tattara aka yi ta. Wa sharakani fi idadiha, ba ni kadai na ainihin kera ta ba, ba ni kadai na tsara ta ba, na gabatar da ita. Alfariqul ilmi, akwai wasu jama'u malamai, an gane, abokan karatu malamai na ilimi, An gane, fi majmu'ati Zad, na ƙungiyar Majmu'ati Zad, wata ƙungiya ce a nan Misra, su suka zo suka dafa mun, dan daman da wahala ka iya kai kadai, dole sai an hada ce an dan yi kwamiti, ina fata an gane ko, da un fam za a shirya abinci, dole za a yi abinci, an gama a tashi a ci da shauransu. To duk irin wani shine zaka ji an buƙaci sai an dan tsatsara. In nace ni kadai zan wahala zan sha, dole ka tattaro waɗansu ku haɗu sai ku haɗa, haka ake yi. Malam ya ce wa ha huwa al-yawma, yau ga rana ta yi, ya sa'a gashi waccan ƙungiyar, an gane, Majmu'atu Zadin ɗin nan tana fafutuka li ihrajaha, ta fitar da wannan laccar da muka gabatar, ala hay'ati madatin manshura, akan hay'a ta wani ainihin karatu mai zaman kansa da za a yada wa al'umma, shine mada, an gane, manshura da za a yada, tunda can mun yi ta ala dariqin daura, kaga yin tsirarin mutane da suka amfana. To yanzu kuma an ba da shawara a tattara ta ta zama karatu mai zaman kansa da za a yada al'umma. Wa awwala hadhihi al'amal, farkon waɗannan ayyuka na zuci, ibadu na zucin nan, al-ikhlasu, ikhlasi, allazi huwa lubbul ibadati, wanda shine fa ƙwayar ibada, an gane ko, shine ainihin tushen ibada, wa asasuha, an gane, wa ruhuha, shine ruhin ibada. Yanzu ka baka da ruhi mutuwa zakai ko, rai shine ran ibada, al-ikhlas. In ba ikhlas ya ibada gaba ɗaya babu ibada, shine ruhi. Wa asasu shine tushen qabulil a'mali, karɓar ayyuka, duk wani aiki in ba ikhlasi ba za ka karɓa ba. Wa raddiha shine tushen karɓar ayyuka, shine tushen ruguza aiki, wurgar da aikin, ture mashi, miƙo mashi, a watsa ma kayanka, saboda mai babu ihlasi. Inda ihlasi a karɓa, in babu ihlasi a wurgar da shi. Kaga wa huwa ahammu a'malil qulubi, shine mafi muhimmancin ayyukan zakata, da ayyukan zakata ba wanda ya fi shi. Wa alaha, shi yafi kowanne ɗaukaka da daraja. Wa an gane, wa asasu haka shine tushe ma, ai komai sai da foundation ko, sai an haka sannan ginin ne yake tabbata ko. To ikhlasi shine asasin duk wata ibada. Wa huwa miftahu da'watir rusuli, kai shine mabudin duk wani da'awa, duk wani annabi da zai zo sai ya fara kiran al'umma zuwa ikhlasi kenan. Ai sai an fara sanar da su kusan Allah ɗaya kuma Allah ɗaya ake bautawa tukun, sannan kuma sai a zo a shigo da su sallah, su zakka, su azumi. Sai na ga muku ibadun zuciya sun fi ibadu na zahiri. Duk wani annabin Allah, an gane ko, to shine mabudin da'awarsa, da da'awar da yake farawa kenan, baya fara kiran al'umma zuwa komai sai ihlasi. Annabi shekara 10 ya ɗauka yana yi, amma ka ba abin da yake kiran al'umma zuwa gare shi illa tauhidi. Tauhidi shine ihlasi, an gane, sai ka san Allah shi ake wa ibadan nan. Shekara 10 annabi ya ɗauka yana idai sun tabbatar sun fahimci ihlasi, da aka je Madina aka fara koyar da abubuwa. Malam yake cewa alaihimus salamu, amincin Allah ya tabbata a gare su, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ma umiru, ba umarce su ba, illa liya'budullaha, sai dan su bautawa Allah, mukhlisina lahu ad, suna masu ikhlasi, suna masu tsarkake biyayyan nan ga Allah, suna masu tsarkake addinin nan ya zuwa ga Allah, hunafa'a, suna masu yin addinin Allah tsantsa, babu shirka a ciki, babu bid'a. Wa qala Allahu azza wa jalla, a wata ayar Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, lillahi dinul khalisu, addinin Allah tsantsa wanda babu riya a ciki, babu shirka a ciki, ya tabbata ga Allah. Allah baya karɓa addini sai khalisun, wanda aka tace, aka tace, aka tace, babu nau'i na shirka ko na bid'a, an gane, ko na riya a cikin wannan ibada, a cikin wannan addini, shi Allah yake karɓa. Wa nas'alullah, muna roƙon Allah subhanahu wataala an ya taqabbala a'malana, ya karɓa ayyukanmu, wa ya khalusa niyyatina, ya tsarkake niyoyinmu, wa yasluha qulubana, ya gyara zakatanmu. Innahu sami'un, shi Allah mai yawan ji ne, mujibud da'awati, mai karɓa addu'o'i ne. Ma'anar ikhlasi zai fara ma wannan ya mukaddama ce dama kai yadda ya gajera ya karama, daga ita zaka fahimci wai me za mu tattauna akai ma ko. Ma'anar ikhlasi, ma'anar ikhlas, al-ikhlasu, malam ya ce ma'anar ikhlasi fil lugha, a yaren larabci, ma'khuzun, an karbo shi ne min al-fi'lin, daga fi'ilin akhlasa, wallazi mudari'uhu, wanda in mudari'insa ne tan ya zama fi'ili madi, Wato aikin da aka yi shige kenan ka ce akhlasa, wanda ake cikin yi sai ka ce yukhlisu, wato yana tsarkakewa ko yana tacewa. Akhlasa ya tace, ya tace, yukhlisu yana tacewa. Wa masdaruhu, masdarin sa sai ka ce ikhlasan, akhlasa yukhlisu ikhlasan shine masdari. Duk wata kalma a larabci sai ka ɗauko fi'ili madi ɗinta, fi'ili mudari ɗinta, tana da fi'ili na umarni kuma tana da masdari. Ina fata an gane. Akwai wani littafi na sha ga muku ɗaliban ilimi ku sai yake zai amfane ku, sunansa Masadirul Af'al Thulathiyya. Ina da kyan gaske, na sha kuma gaya muku shi nan, waɗansu ma sun sha su Masadirul Af'al Thulathiyya. Duk wani fi'ili in dai sulasi ne, kuma sulasi ya fi yawa. Fi'ili mai harafi uku a larabci ya fi mai harafi huɗu, mai harafi biyar, mai harafi shida. Ba mu da mai harafi bakwai a larabci. Ba mu da fi'ili a larabci mai harafi bakwai. Suna ne muke da shi mai harafi bakwai, shi ma ba su da yawa, bai faɗi zuwa biyu ba. Su ne masu harafi bakwai. Amma fi'ili muna da mai harafi uku, muna da mai harafi huɗu, muna da mai harafi biyar, muna da mai harafi shida. Amma wanne ya fi yawa a cikin nan? Mai harafi uku su suka fi yawa, su ne miliyoyi. An gane? Amma sai wanda yake bin sa yawa ruba'i, sai humasi din, sai sudasi. To malamin sai ya ga waɗancan ba sai yayi ba, sai ya tattare mana duk wani masdari na fi'ili sulasi sai ya kawo shi a ciki. Yana da kyau. Kuma littafin taimakon da zai ma, bayan ya kawo ma masdarin, zai fara kawo ma fi'ilin, ya kawo ma fi'ilin, fi'ili madi, fi'ili mudari'i yadda ake yi, sai ya kawo masdarinsa, sai kuma ya kawo ma fassararsa. Saboda haka zai zama ma kamus kamus na sanin wannan kalmar idan baka san ma'anar kalmar ba ma. Sannan kuma yayi shi ala huruful hijaiyya, alphabetical. Kawai ainihin fi'ilin nan da kake nema, kana neman ainihin ma'anar fi'ili zahaba, to tafi zayun kawai. Na fata an gane. Rakala, kaga ba da ra ya fara ba, tafi ra'un kawai. Kana zuwa ra'un zaka gan shi, zai gaya ma yadda ake faɗarsa a fi'ili madi da yadda ake faɗarsa a fi'ili mudari'i, sai ya kama masdarin. Masdarin nan muna da masdari, wani zai ka same shi yana da fi'idar, ina da masdari guda biyu, masdari guda uku shine mafi yawa. Duk fi'ilai ba sa haura masdari ɗaya, biyu. An ce masdari ina da biyu ko uku, an gane, amma ka samu yana da masdari huɗu, biyar, shida, bakwai. Fi'ili ɗaya muke da shi. Fi'ili ɗaya ne a larabci mai masdari 10. Na baka asamin kalalubo mun shi. Masdari 10 ne da shi, fi'ili ɗaya ne raka a larabci. To shine ma'anar nan da aka ce masdari, ka ce ikhlasan, to shine masdarin. Dan Allah ana ganewa? Ai ma'ana, me ma'anar yanzu akhlasa? Amhada shay'a, ya tace abu. Ai ja'alahu mahdan, ya sanya shi ya zama tatacce. Walam yukhlit ma'ahu ghayruhu, babu wani abu da ya ainihin haɗu da shi, babu wani abu da ya cakuɗa da shi. Shi ake nufi da akhlasa. Abin nan a ce zalla shi ne, in ruwa ne, ruwa ne zalla, kana cakuɗa shi da wani abu za mu ce mar khalisan ba. Na fata an gane. Ko menene ya zama zallan wannan abin ne, idan ka haɗa shi da wani abu ka cakuɗa ya zama mushakkal, wannan abin ya zama lalatacce, ba za ka taɓa ce mar khalisan ba. Abu amma ka tace, ka tace. Wa akhlasa ar-rajulu dinahu lillah, mutum ya tace addininsa lillahi, ga Allah kenan. Ai ma'ana ja'alahu mahdan lillah, ya sanya shi tatacce kawai ga Allah. Walam yukhlit ma'ahu fi dinihi ahadan, bai tara wani abu ba, bai cuɗanya wani ba. Ina fata an gane. A cikin addinin nan nasa shine batun da muke duk inda ga an ce akhlasa, khalisan, al-mukhlisu, wanda ya tace addininsa kenan, bai tara wani a cikin ibadan nan, an gane ko, bai tara Allah da wani ba. Wannan shi ake nufi aka ikhlasi. Wa qala ta'ala, Allah ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina. Iblis kenan da yake cewa Ubangiji duk bayanka sai na halaka su, wanda ba zan samu damar nasara a kansu ba. Ku ji da kyau to jama'a, sai bayanka, an gane, daga cikin su waɗanda ba zan samu damar hallaka su ba, sai bayanka mukhlasina. Bambanci ne da mukhlasina da mukhlisina. Sai ya ce ƙuri'a a wata ƙira'ar bi kasari al-mukhlili mukhlisina. Wannan shine hikima ka yau koyi na hau kuma sai gano bambancin me mukhlasu, ismul maf'ul ne shi kuma. Muna da ainihin al-mushtaqatu fil lugha, an gane ko, abubuwan da ake tsamo su a bayan su zama sunaye a cikin yaren larabci guda 10 ne.
Akwai shi ma wani mutum da ya yi ɗirka ɗirkan littattafai, shi ya kawo akalla wajen guda 20 ma a ciki. Ɗirka ɗirkan littattafai ne, shi project ma yayi. An gane ko? A majistere ɗinsa ne malam. An gane, wani mutumin Saudiya ne yana littattafan ɗirka ɗirka ya yi shi akan kawai ainihin almushtaqat ɗin nan guda 20 ya kawo shi, amma wanda suka fi hura guda 10 ne. Na fata an gane ko? A cikinsu zaka ji an ce ismul fa'il, sunan fa'ili, ismul mafa'uli. Ina fata an gane. Sai ka ji an ce kuma mai siyagul mubalagati, sai a ce ma ismut tafdili, sai a ce ma as-sifa al-mushabbahati bi ismut tafdili. An gane, bi ismul fa'il kai. An gane, sannan sai a tawo ma ismul ala, ismul makani. An kiyaye da kyau ko? To sai kuma wanne guda bakwai da su ne mashahurai, na manta ɗaya. To a ciki ka bambance tsakanin ismul mafa'uli, shine in kai mafataha shine mukhlasu. To wai sai bayin ka waɗanda kai Ubangiji subhanahu wataala kai ka tace kayanka. Allah shi yake tace ka, dan yanzu bai tace ka ma yake ta gama gama ibada. An gane, zuciyarka ta zama babu tsarki. Mukhlasina a nan ya zama mafa'ulun, ismul mafa'uli ne. Sai bayin ka waɗanda kai ne Ubangiji ka tsarkake su. An gane, ka tace kayanka, wannan ban da iko a kansu. A can in kai makisara ya zama ismul fa'ili. Bambancin su kenan. Bambancin ismul fa'il a nan wajen da ismul mafa'ul, wani sa'in in dai ya haura harafi uku, in dai mai harafi huɗu ne, in ko nan mai harafi huɗu ne, ce akai a khalasa, a ko khalasa. To in dai ruba'i ne, an gane ko, to duk kalmomin sukan zama iri ɗaya tsakanin fa'il, ismul fa'il da ismul mafa'uli. Bambancin su sai a yi mai, an gane, sai a yi wa ainihin ma qabala harfil akhiri fataha ko kisra. Muhu la la lasu, muhu li li mukhlisu, kawai shine bambanci. Amma idan sulasi ne, wannan baka da matsala. Yan gane, zai kasance ala wazani ismul fa'il kawai. In dai sulasi ne yake ce fa'ilun, shine zahibun, kharijun, to ismul fa'il kenan. Kaga wannan baka ba akwai bambanci. Shi ma in dai wancan ne, shi ma an gane ismul fa'il din, in dai sulasi ne, shi ma yake ce mafa'ulun, yake ce mazhubun. Ka gane, in dai sulasi ne. Amma in ruba'i ne zuwa humasi, to sun haɗu a irin lafazin, za a ga iri ɗaya ne, illa bambancin su fataha da kisra. Mukhulasu, mukhlisu. Yanzu kana ganewa da kyau ko? Mukhlasu wanda aka tace shi, aikin ya afkawa kai. Mukhlisu shi yayi aikin. Illa ibadaka minhumul mukhlisina, sai bayan ka waɗanda suke gyara aikin su, suke tsarkake aikin su. Kaga nan aiki ne na bayi kenan. Ina fata an gane. Can kuma Allah ne ya yi musu. Dan Allah ana ganewa, sai bayan ka wanda ka tace, wato sai mukhlisai ne su kadai ne iblis baya samun nasara kansu, ko kuma mukhlisi wanda yayi ƙoƙarin duk ibadarsa baya ainihin hada ta da bautar wani, mai ikhlasi a zuciya, shine wanda shaidan baya samun nasara a kansa. Qala Fa'labu ya ce rahimahullah, yani yana nufin bil mukhlisina can zai fasara ma kamar fasara da nema kenan, allazina akhlasu. In an ce al mukhlisina, su ne wanda suka tace al ibadata, ibada lillahi ta'ala, ga Allah kadai suke wa. Idan an ce al mukhlisina allazina akhlasahumullahu, Allah ne ya tace su. Ai kun ji bambanci, can aiki ne na Allah, nan kuma aiki ne nasu. Al mukhlasina waɗanda Allah ya tace su kawai dan ibadarsa. An gane, mukhlisina waɗanda suke tace ibadarsu, suke tsarkake ibadarsu lillahi ga Allah. Kun ji bambancin ta kenan. Wa qala az-Zajjaj rahimahullahu, ya faɗa, duk malamai ne na lugha nan wajen, ya ce fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah madaukakin sarki, wa zakur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan. Kaji ba, mukhlasan ne shi. Ambaci a cikin littafi malam, ambaci Annabi Musa, domin shi ma mukhlasan ne, Allah ya tsarkake shi. Ai ka ƙuri'a shi ma a ƙira'a akwai ƙira'a da aka ce mukhlisan, innahu kana mukhlisan, innahu kana mukhlasan, duk irin wancan ce na ga muku. Bambanci ka kiyan ba gaba gaje ka ta ikon Allah ko duka fasara a ma'ana ɗaya. Ka gane, kuma a nan ka kunyata malam, saboda baka je ka iya nahu ba. Ka ce innahu kana mukhlasan, ai hakika shi mai tsarkakewa ne. An gane, mukhlisan ka ce duk ma'anarsa ɗaya, mai tsarkakewa ne. To kaga a nan wajen sai ga dalibin ilimi ma yana kallon kamalan yare na ka, domin annahu zainul lil fata yukrimuhu haisu ata man lam yakun ya'rifuhu fa haqquhu an yaskuta. Shi nahu ado ne, ado ne malam, ado ne ga mutum. Duk mutumin da bai san nahu ba fa haƙƙinsa yayi shiru.
Yana buɗe baki zai ja larabcin nan sai kaga ya kunyata, sai kaga wanda ya san larabcin yana faɗa daga nan ba zai ƙara saurararsa ba, sai kaga ya rena shi. An gane ko? Ka ce mukhlisu, kai mamma ka ce wanda ya tsarkake, mukhlasu ka ce wanda ya tsarkake, mun san kuma da bambanci, kaga sai a rena ka. Me ma'ana? Sai ya ce ai al-mukhlasu allazi akhlasahu Allah, Allah ne ya tsarkake shi, faj'alahu muhtara. An gane, Allah ne ya sanya shi zababban sa, khalisan min ad-danasi, ya tsarkake shi daga dukkan wata Dauda. Allah ka sanya mu daga cikin bayinka mukhlasai wanda zaka tsarkake su. To shine ma'anar mukhlasan. Wal mukhlisu fa, in an ce mukhlisu, allazi wahada Allah ta'ala, shine wanda ya kadaita Allah halisan tsantsa. Malin shine abin da ake kiranka akai, ka tsarkake ibadarka ga Allah, ka kadaita Allah shi kadai, amma ba ce zuciyarka tana karkata zuwa wannan Allah ba. Wayyazu billahi, wanda yanzu shi muke ta kiran al'umma, shine abin da ya dame mu. Na rantsa da Allah shine bala'i da ya dame mu a ƙasar nan. Wallahi lazima yanzu mutane sun kasa ganewa rashin tauhidi ne. Dan tauhidi, rashin tauhidi, shirka ta fi zina. Billahi lazi mugun zunubi ne, amma yanzu kaga abin da ya dame mu zina ko caca ko menene ko menene, Allah hali an yi abin da ya linka shi shirka, an yi abin da ya linka shi. Yanzu daren jiya kwana aka ana kiran jama'a akan shirka. An gane, kwana za a yi malam ana kiran jama'a akan shirka, ana ƙawata musu ita, ana yada musu ita, haka suka kwana jiya suna yi. Malam babban bala'i na, amma mutane sun kasa ganewa. An gane, ana shirka, Allah ya ƙyale ku kai, ai ba abin da Allah ya fi kishi irin shirka. To sai ka zama mukhlisu, mai kadaita Allah a wajen ibadarka, shi kadai shine ma'ana al-mukhlisu. Walizalika sai yasa kila ita kanta ake faɗe li suratu qul huwallahu ahad, ana ce mata suratul ikhlasi. Saboda me? Sura ce da take nuna mana, take gwada mana, an gane ko, Allah madaukakin sarki shi kadai ne wanda ya cancanta abota ba, shi kadai ne mai yin halitta, shi kadai ne mai sufofi kaza. Sai sa ake ce mata suratul ikhlasi, sura tsarkake Allah madaukakin sarki daga dukkan abin da bai kamata gare shi ba. Wa qala Ibn al-Asir, Ibn al-Asir rahimahullah, shi ma malamin lugha ne, ya ce summiyat, an ambace ta bizalika da wancan suna, ita qul huwallahu an ce mata suratul ikhlasi li'annaha khalisatun, domin ita tatacciya ce fi sifatillahi, a sifar Allah. Gaba ɗaya bayani take akan sifofin Allah kawai. An gane, ta'ala wa taqaddasa, au ko kuma li'anna lafiza biha, wanda ya karanta ta, wanda duk ya karanta qul huwallahu, an gane ko, kada akhlasa tauhid lillah, ya tsarkake tauhidinsa ga Allah. Sai yasa wani mawaki yake cewa, wani malami, waye kafi tauhidihi qul huwallahu, a tauhidin Allah kadai in kai da qul huwallahu ya ishe ka. A tauhidi kadai a qul huwallahu, yau ka san ma'anar qul huwallahu ahad, ga Musa Allah ne shi kadai wanda ya cancanta abota mara. Allahu samad, kaje tauhidi biya kama ba, Allah ne kadai ake nufinsa da bukatu. Ka karanta qul huwallahu sannan ka tafi gidan wani kabari ka gwaggwafe kana cewa ya baka wani abu. Ka karanta Allahu samad, shi kadai ake nufa da bukatu, sannan ka daga hannu ka ringa ya shehi wani wai, sannan ka ga bala'i ya tunkaro ka ringa hawa ne hawa ne, har bala'in ya zo ya turmi shi ka mutu. Wannan mutumin yana can bagada da bai san inda kake ba, amma wai kana a kanan ka ko ka tsana, wai zaman Bagadaza baya hana ya ji ka ya ganka ko a ina. Shirka ce, gangariyar shirka ma. Na rantsa da Allah ko yana nan irmi ado bai zai ji ka ba. Billahi allazi yana nan irmi ado kana nan wallahi ba zai ji ka ba, amma a ce wai yana bagada da zai ji ka. Ina qul huwallahu ɗinka as-samad, shi ake nufa da buƙata, amma kun zo kun ƙyale ta, kun ajiye ta waje guda, kun kokkoya wa jama'a ga wani can da ake nufinsa da bukatu. Wannan kuskure ne. Me iya qul huwallahu? Me yasa ba karanta qul huwallahu ba? Me ma'ana as-samadu? Duk tari duk fassararta wanda ake nufinsa da bukatu. Ko kuma nuna jama'a in buƙata ta dame ka ga wanda zaka nufa, sai a ce an buƙata ta same ka, in kana son Allah karɓi ibadunka, wai yanzu kai taku 11, an gane, ka dan karkace, an gane, gabas maso yamma, a nan shehin naka yake, a gabas maso yamma yake, sai kai taku 11 ka daga hannu ya ce ya shehi ya, ka karanta sunayensa so 11 ya biya ma buƙata. Wai ya billahi, Allah ya tsare mu. Wa kalimatul ikhlas, ita kanta kalmar ikhlasi hiya kalimatut tauhidi, ita ake ce mata kalmar tauhidi ma. Saboda me? An gane, saboda tsarkake Allah gabarin ainihin abin da bai cancanta gare shi ba. Wa shay'ul khalisu, malam me ake nufi da abu khalis? Yace huwa safi, shine wanda aka tace, allazi zala anhu shawbuhu, wanda aka mutambar da duk wani abu na kazanta, allazi kana fihi, wanda yake cikin sa. Yanzu idan an zo irin fiya wata da kuke cewa ko Ko sono wata an tace shi, an sa wani abin regewa ko an tace, kaga ya fito fes. Wannan wanda ya fito fes din a larabci yake ce haza shay'un khalisun. An fata an gane. To daga nan fa muke so mu ɗauko ma'anar mu ba ta ita a shari'a ma. Malam, ina fata an gane. Malam ya ce wa qala al-Fayruza Abadi, wani babban malami ne, shi yayi littafi mai suna Alqamusu, 10 ne ma kake abin ka qamusu, an gane, wanda kuma wani bawan Allah ina jin Abdullahi Gwandu ne ya masharhi, har yanzu ban taba ganin sharhin ba. Kai ka san Abdullahi Gwandu ya kai ƙarshe, malami ne namu fa, malami ne dan kasan nan. Sai yasa malam ake ce ma yadda bai bayi suka yi wa addinin Allah hidima, Laraba ba su ba. Sai da ya ɗau littafin ya masharhi, ya kuma ƙaro wasu kalmomin da bai kawo ba. La ilaha illallah, wasu kalmomin fa da bai kawo ba na larabci a daidai inda ya kamata a kawo ta, ya cancanta ya kawo yabi, an gane. Kuma dan mai dan Sakkwata ne, a Sakkwata aka haifar, a Sakkwata aka haifar Abdullahi Gwandu dai kanin shi Usman dan Fodiyo. Jama'a ku zage dan zai ku yi aiki, kun ji ko? Eh, to shi Fairuza Abadin nan shi yake cewa akhlasa, in ka ji ya ce akhlasa lillahi, ai ma'ana tarakar riya, a yabar riya, aiki yayi tsantsa dan Allah. Akhlasa lillahi, yayi ibada tsantsa dan Allah, ma ma'anarta tarakar riya, a yabar riya. Wa qala Jurjani, Jurjani ya faɗa, wani malamin shi kuma shi ya fara rubutu akan balaga, malamin balaga ne shi ma, malamin lugha ne, an gane ko, sun tafi akan shi ya fara yin rubutu akan ilimin balaga, rahimahullah. Yace al-ikhlasu, abin da ake nufi da ikhlasi fil lugha, a yaren larabci, tarkur riya'i, barin riya, fi da'ati, a wajen ibadinka, a wajen biyayyarka ga Allah. Duk wata ibada ta biyayyarka ga Allah, ka bar riya a cikin ta, wannan shi ake nufi da al-ikhlas. Wannan da a yaren larabci ma'anar ikhlas, ma'anar ikhlasi fil istilahi a wajen malamai. Can balarabe in ya ce ma a khalasa, ba yana nufin ibada ba, yana nufin wani abu ne ka tace, ka tace, ka tace, ka matse, ka matse, ka fitar da dusa, ka zo ka ƙara kwarara ruwa, ka matse, ka matse, shi kansa wannan matsatsan ka ƙara matsewa, ya zama babu muskalin zarra na wani abu na aibi da ake so ko dusa a ciki, shi ake cewa khalisu. Amma a musulunci ko me ake nufi? Malamai sun mafassara. Zakar ulama'u, ya ce malamai sun ambata fi ta'rif al-ikhlasi, a ta'rifin ikhlasi, iddata ta'rifatin, sun faɗi ta'rifai masu yawa. Shine iddata, kamar ka ce ainihin kathiratun, masu yawa. Iddata ta'rifatin, ta'rifai masu yawa, wa ahammuha, amma ga muhimmai daga ciki wanda suka fi muhimmanci, mayali kamar haka. Qala Ibn al-Qayyim, babban malamin Ibn al-Qayyim ya faɗa rahimahullah, qila, ya ce wasu malaman sun ce ma na ikhlasi a shar'ance ifradul haqqi subhanahu, kadaita Allah subhanahu wata'ala, bil qasdi, da nufi, fida a wajen biyayya ga Allah. Ya zama wannan biyayya da zaka yi wa Allah, Allah ka kadaita da nufi a zuciyarka, dan ibada ce ta zuciya. A zuciyarka wa ka nufa da wannan ibadar? Allah. Amma ka nufa Allah da wannan ibadar, ka nufa wani da Allah da wannan ibadar, wannan ba shine ake nufi, shi ake nufi wannan shirka kuma ba ikhlasi ba ne. Ka nufa Allah shi kadai da wannan ibadar, shine ma'anar ikhlasi. Wa qala Jurjani, Jurjani din can ya ƙara dawowa, ya ce al-ikhlasu, abin da ake nufi da ikhlasi, takhlisul qalbi, tsarkake zuciya, an sha'ibati shaubi, daga wani dugo ɗaya na ainihin wato wata ƙazanta, almukaddir, da za ta gurɓata lissafa'ihi, gare-gare ɗin wannan ruwan, in ruwa ne, in wani abu ne, ko zuciyar, duk wani abu ko da na ɗigo ne ƙanƙani da zai gurɓata gare-gare ɗinta, an gane, tacewar ita kanta zuciyar, an gane, wannan abin, wannan aikin da za ka yi na tsarkake ta ɗin, shi yake nufi ikhlasi. Wata haƙiƙihi, da ƙara tabbatar da tsabtar zuciyar. Anna kulla shay'in, an gane, ya ce wata haqiquhu, tabbatar da wannan abin kai, anna kulla shay'in, kowane abu, yutasawwaru, da za a iya hararowa a rai, an yashubahu ghayruhu, a ce waninsa zai iya gurbata shi. To fa iza safa, idan ya tsarkaka, an shaubihi, daga wannan abin da ya gurbata shi, wa halusa, ya samu kuɓuta, an gane, anhu, daga wannan abin da zai iya gurbata shi, yusamma khalisan, sai a ce ma khalisi. Kawai ga hararo wannan abu, kowane abu da a ce in aka zuba ma wani abu zai yi lalacewa, sai aka kiyaye shi daga zuba mar abin da zai lalace, to wannan abin a ka'ida sai a ce wannan khalisun ne. Wancan abin, an gane, da ya gurɓace, ba za ta taɓa kiransa khalisi ba. Wa yusamma al-fi'lu, ya ce in fi'ili ne sai a ambace shi Al-mukhlisu, aikatawar wanda ya aikata din sai a ce da shi al-mukhlisu, wanda ya tace. An gane, ikhlasan tacewa. Qala Allah ta'ala, Allah yana ce mana ma baina min bayni farsin wa damin. Allah yana fitar da labanan nono, nono khalisan, kaji ba ko khalisan, tatacce da aka tato shi da tsakanin timbi da su kashi da su jini ake matso nono. Yanzu nonon nan da dabba take sha, nonon nan da yara ko mu ma muka sha daga nonon iyayenmu, malam, haka ake matso shi tsakanin jini ba, tunda duk jini ne a jikin nan, an gane ko, da su kashi da su tsoka da su menene, amma sai kaga kuma nono yana fitowa malam fari kal, babu kashin nan, babu jinin nan, ba fari tas. Wannan aiki ne na Allah. To gashi nan sai Allah ya faɗa mana da yake nuna mana tacewa akai, sai ya ce khalisan, kaga ma'anar ta fito, sai ya zama tatacce, sa'igan mai daɗin ainihin sha, lisharibi nan ga masu sha, wanda baya iya ainihin wato makaki in abin a ciki akwai gurɓacewa, mala yaji za ka yi a maƙogwaron kama baya daɗin tafiya, a ce da tsakuyoyi yanzu ruwa ne ko nono ko ma menene aka ce da su tsakuyoyi da su waɗansu harkaki da shauransu, da Allah an kana sha ba haka zaka je yana sukan makogoranka ba, yana sukan bakinka. To in ya zamo khalisan, ma'ana babu wani abu, sa'igan dole zai daɗin sha. Sai sa Allah ya ce khalisan, an tace shi daga komai, sa'igan mai daɗin sha, da sharibi nan ga masu sha. Wakila waɗansu malaman suka ce al-ikhlasu, abin da ake nufi da ikhlasi, tasfiyatul amali, shine tsarkake ayyuka, min al-kudurati, daga gwiba, daga dukkan abin da zai lalata shi. Kudurati gwiba kenan, abubuwan da zai lalata mu. Wa qala Huzaifatul Mar'ashi, Huzaifatul Mar'ashi rahimahullahu ya ce al-ikhlasu, abin da ake nufi da ikhlasi, an tastawiya af'alul ibadi, af'alul abdi, ayyukan bawa su daidaita, su yi daidai fi zahir wal batini. An gane? Fa inna ma khalusul labani, na ga wajen shi tabbas idan an ce nono ya tsarkaka, Allah ya ƙona fihi shawun, kada ce akwai wani abu da ya cuɗanya da shi kenan, min al farsin na kashi wadamin da jini, shine khalisan kenan mala. Sai a ce khulusul labani, kalmar khulusul labani, nono ya zamanto babu gwiba a ciki, an gane, babu ainihin jini a ciki, babu kuma kashi a ciki. Malam yake cewa wa qala Huzaifatul Mar'ashi, Huzaifatul Mar'ashi ya ce al-ikhlasu, abin da ake nufi da ikhlasi, an tastawi af'alul abdi, ayyukan bawa su daidaita fi zahir wal batini. An gane, a bayyana da ainihin ɓoye, aikin bawa na ɓoye, an gane, da wanda zai a ɓoye da wanda zai a fili su zama daidai da daidai. An gane, an kai a ɓoye don Allah, kana da buƙatar yabo a ɓoye, waye san kai? Eh, to in kai a zahiri ma a ce irin yadda zuciyarka take a boyan can haka yake a zahiri. Wannan shine ikhlasi a wajen malam, a wajen wannan babban malami Huzaifatu al-Mar'ashi. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce al-ikhlasu, abin da ake nufi da ikhlasi, Allah taqaluba ala amalika shahidan, kakka nemi wani mai kallo ga aikinka, illa Allah, sai Allah. Ba ruwanka da wani mai kallon aikinka, kai sai Allah. Wala mujaziyan, kakka nemi wani wanda zai saka ma akan wannan aikin, suwahu in ba Allah ba. Wannan shi ake nufi ikhlasi. Malam ya ce wa warada, haka na an ƙara samun anis salafi salihin, daga bayan Allah magabata, ma'anin, an ƙara samun wata ma'anonin ma adidatun masu yawa lil ikhlasin, ga kalmar ikhlasi. Min ha, daga ciki ga su, an yakuna al'amalu lillah. Ma'anar ikhlasi, aiki ya zamo dan Allah, la nasiba li ghayri Allah fihi, wani Allah ba shi da rabo a cikin wannan aikin. Wani ya ce tasfiyatul amali, tsarkake aiki, an mulahazatul makhluqina, daga kallon halittar Allah. Ya zama ka tsarkake aiki, ba ruwanka da ka ce wai halittar Allah tana kallon aikinka. Wannan shine ikhlasi, ba ruwanka mutane suna ganin ka ba sa ganin ka, ba abin da ya dame ka da su. Wani ma ya ƙara cewa daga magabatan, tasfiyatul amali, abin da ake nufi da ikhlasi, tsarkake aiki, min kulli sha'ibatin, daga dukkan abin da zai gurbata shi. Sha'ibatin gurbatawa, tsarkake aiki daga dukkan abin da zai gurbata mashi, wannan shine ikhlasi. Yace wa kulluha ma'anin mutaqaribatun, duk wannan ma'anoni ne wanda suna da alaka da juna ka lura tun daga na farko ma hannan duk an tafi, in ka lura kawai a dunkule, tsarkake aiki daga dukkan abin da zai lalata mashi, duk abin da suke ta so su gaya ma kenan. Ko ka ce tsarkake aiki dan Allah kawai, An gane ko? Aikin nan ka yi shi dan Allah kawai mala, shine abin da duk suke nufi. Wal mukhlisu, me ake nufi da mukhlisu? Wato ismul fa'il kenan, shi mai aikin kenan. Waye mai tsarkake ibada? Waye mukhlisi? Can ya gama ma'anar ikhlasi, nan kuma wane ne mai ikhlasi? Wane ne za a kira shi mai ikhlasi? Huwa allazi, shine wannan la yubali, baya damuwa, law kharaja kullu qadarin lahu, da kowace daraja da kowace kaddarawa za ta bayyana gare shi fi qulubin nasi, a zakatan mutane, min ajali salahi qalbihi, wai saboda gyaran zuciyarsa, shi baya buƙatuwa izuwa me? Izuwa yaban mutane, baya buƙatuwa izuwa a irin kadar. In an ce kadar nan, irin upgrading din da mutane za su rinka mar, su rinka yawansa. Ayawa ne, ba mutane ne suke daga mutum ba wajen a ce malam kai wani irin giredi zaka ba wa ne, an gane, wani irin yabo zaka ba wa ne. Shi mukhlisi shine wanda bai damu da dukkan irin yabo da irin kaddarawar da mutane za su yi mabba, saboda me? Saboda zuciyarsa ta gyaru ma Allah, tare da Allah. Wala yuhibbu, shi muhlisi baya son an ya tsali annasu, mutane ma su yi tsokaci, ala masaqili zarri min amalihi, akan musqalin zarra na aikinsa, baya so. Wannan ba shine muhlisi. Baya son mutane su dan gano yana wani aiki, musqalar zarra, musqalar zarra na aikinsa, ballantana a ce irin manya-manyan ma ayyukan, duk kankanta aikinsa baya son mutane masu san yana yi. Wannan ba shine muhlisi. Malam ya ce wa kasiran, mafi yawa, ma yardu fi kalamil shar'i wan nasi, yana zuwa a zancen shari'a, yana zuwa a zancen mutane, isti'mal lafazin niyya, amfani da lafazin niyya, makanal ikhlasi, maimakon ikhlasi. Wani sa'in a shari'ance shari'a tana zuwa da kalmar niyya amma tana nufin ikhlasi. A wajen jama'a ma sukan ambaci niyya amma suna nufin ikhlasi. Cewa na kai niyya mai kyau mana, an gan cewa na kai niyya mai kyau, ai ana nufin karar kake aikinka, ko ba haka ba ne ko? To me bambancin su? Malai ya ce wan niyya, kaga niyya fil asalin, a asali, inda fuqaha'i, a wajen malaman fiqh, su ta dan bambanta da wajen malaman tauhidi. Niyya a wajen malaman fiqh hiya, ita ce tamyizul ibadati, wato tacewa ko bambance ibada anil adatin, daga al'adu. In baka yi niyya ba, to ibadarka ba za ka iya mayyaze ta da ita da al'ada, ita zama da ita da al'ada duk ɗaya. Wa tamyizul ibadati, da kuma mayyaze ita kanta ibadu din, ba'dha, shashin su, an anil ba'din, daga shashi. Da niyya ne ake bambance wannan ibada da wannan ibada. Yanzu sallar azhar zan, yanzu sallar la'asar zan, da niyya zaka bambance mana sallar azhar da sallar la'asar. In baka yi niyya ba, yin zama duk ɗaya. To kaga wannan aikin niyya ne, da niyya ake yi, ko kuma da niyya ake bambance wannan ibada ce, wannan al'ada ce. Ina misali zai kama misali, sai ce fatamyizul ibadati, yadda ake mayyaze ibadu, an al'adatin, daga al'adu, ka tamyizul gusli, kaman mayyaze wanka, min aljanabatin, na janaba, an gusul tabarrudi, daga wanka na jin sanyi, na jin daɗi, wa tanazzufin, na tsafta. Yanzu kaga da niyya ake bambancewa. Yanzu zan wankan janaba, sai ka kulla niyya. Wanka za ka yi kuma na tsafta, kaga ba wata niyya da za ka yi. Wanka za ka yi na ka ci sanyi a jikinka. A ce kaga nan wajen in ka shiga wanka baka kulla niyyar wankan janaba ba, sai ya zama wanka na al'ada kawai. To kaga nan kuma a nan niyya take zuwa, dole kuma sai an yi ta. In ba haka ba, sai ya zama da wankanka na jin na tsafta da zaka yi na ka ji sanyi saboda rana, zafi ne ya dame ka, kayi gumi, da shi da wankan janaba sai ya zama ɗaya. A nan niyya take zuwa. Wa tamyizul ibadati, yadda ake mayyaze kuma ibadu, ba'dha, shashin sau, an ba'dhin, daga shashi, ka tamyiz salatu zuhuri, kaman mayyaze sallar az-zuhr an salatu al-asr, daga sallar asr. Idan baka yi niyya ba a nan wajen, sai ka ga ibadun sun zama iri ɗaya. Yanzu azhar da lasar ba duka huɗu ake yi ba, an ba dan niyya ba sai ga iri ɗaya ce. Amma da ka zo dole in zaka yi ta ka kulla niyya, yanzu sallar azhar zan a zuciya nan ka kulla, ai da mun da aiki ne na zuciya, ka kulla niyya yanzu aikin al'asar zan wannan. In ba dan wannan ba, mu a zahiri sai magana ibada da kake yi. Wa ala hadha tarifi, ya ce in mun ɗau wannan tarifi na cewa ita niyya mayyaze ibadu kenan, mayyaze ibadu daga al'ada, mayyaze ibada daga wata ibadar, sai mu ce fa niyya a nan laysa dakhilatun fi mawdu'ina, bata shiga cikin mawdu'in mu ba. Magana tsarkake ibada ga Allah, in ka lura bata shiga ba.
Walakin sai dai idza udliqat niyya, idan aka furta kalmar niyya, wa uridu biha tamyizul maqsud bil amali, aka yi niyyar so ake a tsarkake a mayyaze wannan aikin ga wanda aka nufa aikin dan shi. Wa hal huwa lillahi, shin wannan aikin dan Allah aka yi shi wahdahu shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, am lillahi, ko kuma a'a an yi shi dan Allah wa gairihi da waninsa. To fa hadhihi niyya, ita wannan fa hadhihi hiya niyya, wannan ita ce niyya allati tadkhulu fi ma'anal ikhlasi, wacce za ta shiga cikin ma'anar ikhlasi, za ta iya shiga. In dai niyyar nan kana nufin ne ai kayi niyya ne dan ka nuna niyyar nan yanzu niyyar nan taka kayi aikin nan ne dan Allah, wannan niyya ana buƙatar ta saboda ta mayyaze mana ba dan wani zaka yi aikin ba. To in irin wannan ne ya zama ma'anarta a nan daidai take da ikhlasi. Sai sa a waɗansu malaman za ga suna cewa niyya, suna kawo niyya a matsayin aiki na me ikhlasi. In an ce innamal a'malu binniyati, suna nufin ana nufin wannan ibada ba za ta karɓu ba sai ka yi ta dan Allah. Al-ikhlasu wal ikhlasu, shi ko ikhlasi fil ibada, fa hadhihi hiya an-niyya allati tadkhulu fi ma'na al-ikhlasi. Sai malai ya ce wal ikhlasu, ikhlasi fil ibada, a ibada, wasuduku da gaskiya fiha a cikin ibadar, mutaqarabani, shi ma wannan suna da alaka da juna fil ma'ana, a ma'ana. Lakin sai dai hunaka a nan ba'd al-furuqi, akwai wasu bambance bambance bainahuma tsakaninsu. Al-farqul awwal, bambanci na farko, anna sudqa, shi gazgatawa, asalun shine asali, wa huwa al-awwal shine farko, wal ikhlasu, ikhlasi far'un, shi kuma reshe ne, tabi'un lahu, me bin gazgatawa ne. Wal farqu sani, bambanci na biyu, annal ikhlasa, shi ikhlasi la yakunu, baya yiwuwa illa ba'da ad-dukhul fil amal, sai an shiga aikin sannan zaka nuna wannan aiki dan Allah zaka yi shi. Amma suduku, ita ko gazgatawa, fa kad yakunu qabla ad-dukhul fihi, zai iya wa kafin a shiga, kafin shiga aikin. Yanzu sallah ba ka yarda da ita ba, ai sai ka gazgata zaka yi. Yanzu kuma ai ba a sallah nake ba, ba a sallah muke yi ba, amma kuma duk ba wanda bai da sallah ba. Ina ba ta an gane, kaga su duku ke nisa ga ce ma shi a farko yake zuwa, sai ka fara gazgatawa sannan zaka yi ibada. Shi ko ikhlasi sai ka shiga ibadar sannan zaka haifar da ikhlasin a zuciyarka, ka ji bambancin su kenan. Amma wani jikan akan ce malam in zaka ibada ka yi ta da gaske. Me ma'anar zaka ibada ka yi ta da gaske? Wato ka yi ta dan Allah kenan. Kaga akwai ma'anar siddiqu da ikhlasi, sai dai bambanci shi siddiqu sai ma kamar da malami ba shi yake zuwa farko. Duk wanda bai yarda da Allah shi kadai ne ba shi ya cancanta bauta mara, ai ba zai bauta mara ba. Kaga shi yake fara zuwa. An gane siddiqu kenan. In bai yarda da sallah gaskiya bace, ai kaga ba zai yi ta ba. In bai yarda da zakka gaskiya bace, ai kaga ba zai yi ta ba. Ashe gaskatawa ne zai fara zuwa sannan sai ikhlasi. Yasa ya ce to kuma shi kuma ikhlasi ai sai ka zo ibada, ko baka zo ibada ba kawai sai a ce yi ikhlasi, yi ikhlasi, alhali aikin bai zo ba. Sai ka zo yin ibadar sannan ikhlasi yake zuwa. Allah ka datar da mu, Allah ka jimanci lamarin mu. Wannan shine farkon karatun mu. Yanzu nan duk gaba ɗaya wannan ka lura bayani ya mana akan me na ikhlasi lugatan wasu ilahan, kuma daidai gurgurdo sai a je a yi ta bita. Yanzu za mu shiga al'amru bil ikhlasi in Allah ya kai mu sati mai zuwa, umarnin da Allah ya mana da mai ikhlasi a cikin ibadunmu. Za mu ji umarni a cikin Alkur'ani da umarni a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allahumma arzuqna al-ikhlasa wa thabbithu fi qulubina. Allahumma arzuqna al-ikhlasa wa thabbithu fi qulubina. Allahumma arzuqna al-ikhlasa wa thabbithu fi qulubina. Allahumma ighfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ighfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.